Dare cikin wuni, yake shigar da wuni cikin mai cikin dare. An gane ko? Sannan wata kurjul hayya min al-mayyit. Allah shine ke fitar da rayayye daga cikin mai matacce. Kal insan wa da'ir min al-duba. Tsuntsu sai ya kwai ko kaza ko kwai yana da rai yana motsi, amma da an yanke shi ba sai ka ga mai rai ko haka nan ko mutum mani ai mataccen abu, amma sai a halitta dan adam shi ta wannan fasara ko ga mutum dan dare ran jahili ko ba haka wanda ka cika kawo ai ma sai da ayat da yake cewa jahili, amma jahilin da ke kuma mai kaunan malamai da son kuma ilimi dai kuma jahili to ba ce mai jahili in dai yana ba ya ci ba jahili ba, ko da ba zai iya karantawa ji yake dai koyo da kullum ko ina rikewa, to ran kiyama Allah sai da cikin sahun malami, ko kuma tun da rayuwarsa Allah ya sa ya haifo malami ba haka da kaga da fitar da me raye daga cikin matacce ko da wata ma ba mataccen ba tun da ya yi haka ne ko to haka ne. Ko kaga mutum kafcecen kafiri ne sai ko ya haifi musulmi ɗansa sai musulunta, kaga Allah fitar daga me ake cewa matacce rayayye daga cikin matacce. Duk Allah yana wannan raye daga cikin matacce an yi tun a zamanin annabawa ko ga annabi Nuhu shi mai rai kuma Allah ya fitar da matacce daga cikinsa, ɗansa ɗan wuta ne. In an ce in kai abota da mutumin kirki zaka da mana kirki, matarsa tana tare da amma kuma wuta ce bata imani da shi ba. Abota da annabawa ta ƙara mata wani abu dan Allah? Ɗansa ɗan annabin Allah guda mursali shekara 50,000 ina wa'azi, amma duk wa'azin nan gidan wa'azin bai shiga gidan ba. Wannan baban tsoro ba ne. Wana da Nuhu Ibnu wa kana fi ma'azilin ya buna irkam ma'ana wala takum al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin yasibuni min al-ma. Qala la asima lakum min amri illa man rahim wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Haka ake ba. Iri iri kirai ka zo ma wajen ya ce a yi ga dutse ce. Yace zai fa wani kanan ga wajen jirgin da mutuwa. Yace a wancan dutse.
قال لا
Suna tattauna ayo ana tattauna igiyar wata ga tsakanin su.
آه.
Uban ya tafi shi wai tafi lahira. Ina can limma ka iyatin ugriku fa udkilu nar.
نعم.
Aka dilmiyar da su cikin ruwa, daga ruwa kuma Allah ce sai wuta. Falam yajidu lahum min duni da ansar, akwai da taimake su dan Allah a yau. To in ka ganka a shirye wa Allah godiya, Allah ya so ka da rahama.
Gaskiya.
In ka ganka a baje to Allah ya ke ba bi shirye da kai sai Allah. To shine. Sannan wata rizqu man tasha. Kuma Allah shi yake azurta wanda ya ga dama bigere sa ba tare da wani bincike ba. Ai rizikan wasu arziki yalwatacce. Allah sai da kidan talaka tilif ko baban shi ne shugaban yan ɓadagon gari sai ga zama shi ne kuɗin gari ba wannan.
Barka da ƙoƙari. To.
Gidansu gidan talaka ne asali kusul sai kuce zo zama babban dan siyasa babban shugaba ba wannan.
Allah yi wa.
Wa yake bai wa dama?
Allah ne.
Duk garin da kaje kaga irin wannan. Duk inda kaje Allah sai ajiye irin wannan. Dan ya zama mai dan ya zama izina. Shi Allah ya ji halitta ba dan kai kallo kana tunani. Allah yana magana da masu tunani. Gaba.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقيه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Ya kake cewa?
نعم.
La yattakhidhu al-mu'minina al-kafirina mu'minuna al-kafirina ko?
نعم.
Mu'minuna.
مؤمنون.
La yattakhidhu al-mu'minuna mu'minuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin.
نعم.
Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqata.
نعم.
Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Ya Allah. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin. Kada mu'mine na gaske su ki kafirai masoyansu koma bayan ƴan uwansu mu'mine inji Allah. La tajidu al-mu'minuna al-kafirina. Kada mu'mine su riƙi kafirai awliya majibanta, mana abokai masoya da za su dinga sirri da su, min dunil mu'minin koma bayan ƴan uwansu mu'minai. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, falaysa min la fi shay'in, bai da wani abu gurin Allah ko bai da komai gurin Allah na wani addini, mana shi ba komai ba ne gurin Allah. Illa an tattaqu minhum tuqata.
Sai dai fa in ya ji tsoron su a ce gunda yake musulunci bai da ƙarfi, tukatan sai faɗa, sai faɗi haka, sai mu'amala da su tukatan, mana dan taqiya, mana furta abin da yake a bakin ka, amma kuma zuciyar ba haka ba ne. Da shi ne kawai zaka yi wannan baka yi gurin Ubangiji ba. Amma haramun ne musulmi ya je abota ta sirri da kafiri a Qur'ani, haramun ne wannan. Haramun ne musulma mace ta je ta abota ta aminci da kafira, wannan haramun ne. Zaka annabi na mu'amala da Yahudu amma ba da sirrin sa ita musu. Duk inda ka ji an Musa musu an kare musulunci, to sai an haɗa baki da musulman. In ba haka ba zai yi ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa, ba taɓa ganin Allah ce da mu'minai ko musulmi su koyi da kafirai ba sai a wajen soyayya. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u kenan ko kama zai ce awliya min dunil mu'min, kama zai ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, kafirai sakin su masoya shashi ne Allah. Sai ce kuma illa tafa'alu, kuma in ba ku wannan soyayya ba, to da kun fitnatin fil ardi, barna za ta faru a bayan ƙasa, ko fasadin ke da kun fasadi mai yawa wajen soyayya kawai a ce. Amma ba ce ka yi abota da kafirai ta sirri ba, wannan haramun ne a musulunci. La takid al-mu'minuna kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Haka ne ko? Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Allah sai da ya kira ga masu imani ce kada ku riƙe Yahuda da Nasara, idan ma me ya ce zai ci auliya ko masoyan juna, masoya. Dan Allah za mu tambaya, Allah ya sauka Qur'ani da ya ce da maza yake kudura Ummul qura ko wa man hawla, ina ce Ummul qura a gidan Allah?
Na'am.
Makka. To Makka a duniya tana da abokan da suka wuce ƙasar America? Akwai America tana da abokan da suka wuce ƙasar Isra'ila Yahudu? To ina wannan ayat take? Ina wannan ayat take? To ga ko fasadin fitina za ta faru da barna mai girman gaske. Tunda Allah ce kada a yi kuma aka yi. In dai kun yi to matsala za ta yi ba, kuma aka ce sai an yi. Da kun fitnatin fil ardi fasadin kenan. La tattakhidhu al-kafirina awliya, la tattakhidhu al-yahud wan nasara awliya. Zai ce ba'dhukum awliya, ba'dhukum awliya ba'd, ko sakin su masu shashi. Wa bai to lami fa ila duk wanda ya riƙe Yahudi ce su wasu, to shi ma ya zama Yahudi. Haka Allah ya ce man tace ba bi kawai manzon Allah ko duk wanda ya kama ko shiga kake irin tasu, inji annabi, inji Allah ko inji manzon Allah, ya ce da kai ba ka zama su. Shiga kake irin ta Yahudu, to kai ma ka zama su. Ko taro ake na Yahuda kashi da malin malin da kula da komai, sai sun ma kallo na musamman ko a ƙasar su, ba wayo wacce kaje kake shiga su. To wannan ba ruwan ku da su, haka Allah ya sarki ce. Ko me za ku nuna masu Allah har abada ba za su so ku ba, har abada ba su ba ku. Sannan Allah ce bai yuhadhirukum Allahu nafsahu ko?
Na'am.
Allah bai ne muku gargaɗi ne da kanshi, ko ina tsoratar da ku kanshi ko wa yuhadhirukum Allahu nafsahu. Wani ba saboda wai Allah bai na ji muku tsoron kai ne. Me kenan? Wa yuhadhirukum Allahu nafsahu, ya ce Allah yana ji muku tsoron kai ne. Me yake nufi kenan?
Ina nan ka haɗu dai ba gyara.
Eh, Allah yana ji muku tsoron kai ne. Wa yuhadhirukum Allahu nafsahu, Allah ne ku gargaɗi da kansa, ma'ana ku kiyaye shi. In mutum ya sake zo hannu, abin ba zai masa daɗi ba. Wallahu shi ila lahil masir ko makoma ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, almarji'u fa yajazikum, ko Allah ya muku sakamako gaba.
Na'am. ولن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Kullum ga ya musu in tukku ma fi sudurikum, idan kuka koye abin da ke cikin kirajen ku shine zukatan ku, min mawalatihim, wajen soyayya da abokantaka ta sirri da su waɗannan kafirai, aw tubdu, ko kuka bayyana, duk ɗaya ne a gurin Allah. Ya alam kullu, Allah ya san wannan abu. Duk abin da kuka koyi a zuciyarku, in dai kuna son su kuka koyi, to Allah yana ganin ku. In kun mutu kuka tashi, Allah zai tashi ku, ga ku ga ko ga ku ga nasara kiristoci, Allah ya kiyaye. Wa ya alama shi Allah ya san ma fis samawati wa ma fil ardi, Abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasai duk Allah ya sani. Wallahu shi Allah kadirun mai iko ne ala kulli shay'in akan komai gaba.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
To Allah madaukakin sarki ya ce yamma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawadda law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Yamma tajidu kullu nafsin, randa kowane rai zai ga abin da aikata mudara gashi na a gaban shi amma aji mishi. Amma amilat min su'in, abin da mutum ya aikata na mummunan aiki da wanda zai so ibulin lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, a ce tsakani da wannan mugun aikin nashi ya kai mahudar rana da mafadarta. Abin da mutum zai buri kenan a lahira. Ba mun ga da zuba cewa ko manya mai su kala zaratin kai ran yarahu. Ai idan ka taso duk aikin da ka aikata zaka yi nan da maka ga aikin alkhairin ka, na hagun ka kuma ga aikin mummunan aikin ka. Tun a nan za ka yi kanka hisabi, in ma kai za ka kai labari to gashi in wannan ya rinjayi wannan, idan kana muna wannan ya rinjaya ya kuma rinjaya ya kuma rinjaya wannan ɗan kilu ana ji da kuma kai a nan duniya ka kuma mugu ne azzalimi cuta sai masu neman haƙƙi sai su tafa karɓa haƙƙinsu, ana iba ana biya, ana iba ana biya, ƙarshe sai ga amma ta kare su, amma an wawushe wannan gayi ba komai ga kuma tarin zunubi. Masu zuwa karɓar haƙƙi ba su ƙare ba, kai ɗan kasuwa ne kullum sai kai cuta.
نعم.
Kullum ake ka kenan cuta. To ga ai kuma sun zo karɓar sakamako kuma Allah ya ce sai ya biya kowa. Ko? Amma Allah ya yi zulma da ibad. To an zo kuma za ka bi bashi babu. Sai kun zo kuma gashi ya kare ana kenan mu dai gashi Allah. Ya to ko dan rago zunubin ya irga da man naira 30 kuke ne. Sai ya go zunubi 30 sai a ƙara maka. Wani ya zo zunubi 100 ne, naira 100 ne, wani 1000, wani 10,000, za kuma ko zunubinsa guda 10,000 ko zuwa. An ji ko? Wani kuma sai ya zo, a ka cuce naira miliyan 1, sai kuma ƙirgo zunubi guda miliyan 1 sai kuma ƙara maka. Aikin alkhairi ya ƙare. Ba je wajen awo ba. Ya kenan. Kuma wannan kan da mutum zai ɗauka fa shi zai ɗauki kayan faɗi har wuri sira'i da shi. Sannan aure sira'i sannan kuma a zo a yi awo. Wannan kawai mawazin na kisda ya da kiyamata ba la tuzu nafsin ba mago a nan. To mutum zai buri ina ma dai a ce wannan zunubi a ce tsakani na da a ce ya kai mafaɗin rana da budar. Shi ne Allah ke ta yamma ta bayar wujuhun wa taswaddu wujuhun. A ran nan ne wasu fuskokin za su yi fari kan suna keƙi suna ƙirƙiri saboda sun gano alheri. Wa taswaddu wujuh, wasu kuma su yi baki kiran su murtak. Fa amma allazina suwaddat wujuhuhum a kafartum ba da imani wa zuqul azab bima kuntum takfurun. Wani ga fuskar ne ta baki kiran to dan wutan za ka kai wuta ce ɗanɗani abin da ya jaja wa kanshi da kanshi. Amma wannan fuskar ta fari kan to na fafi rahmatullahi suna cikin rahmar Allah. In zai ga fiya khalidun za su dawo a ciki. Wujuhun yawma idin nadira ko ila rabbiha kuma nadira, to su yi waɗannan. Amma an zo an kazo da aikin kirki duk an kwashi, an baka da kayan niki na dare. Allah ya kiyaye. To abin da ake so kenan dai, ma'ana mutum kasance mutum arziki. Mu guji cutar ƴan uwan musulmi ko cutar arne ko arne ka cuta, shi ma Allah sai ya saka mishi. Ba bainahu wa abadan ba'ida, ya kasance guri ne mai nisan gaske, duk abin da ke kuma Allah sai ina nan aji. Ko da kansu su azzaliman za su ce ma li hadal kitab, wannan irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Zunubi ko yake littafin ba zai ƙyale ba, haka ladan alkhairi ko yake ba zai ƙyale ba sai ya kawo shi. Wa dunu ma amilu hadira, duk abin da suka aka za su riƙa shi a gaban su kamar nan min ghairi huda can ma wadu ma amilu hadira. Sai Allah ta wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji ba zai zalunci kowa ba, duk abin da kai shi Allah zai saka maka shi. Sai shi kenan sai Allah ya ce ko wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu.
نعم.
Allah yana gargaɗin ku da kansa.
Mana Allah yana ji muku tsoron kai, kada ku yadda ku haɗu Allah da matsaloli sai ku yawa. Walau shi Allah amma fa sai ce ra'ufu kuma rahim. Shi Allah ra'ufu ne kuma rahim ne, mai rangwame ne Allah, kuma Allah mai jin kai. Wannan zana wannan aya ta sauka lamma qalu, yayin da su kafirai suka ce ma na abudu al-asnama, ba mu bauta gumaka illa hubban lillahi li yuqarribuna ilayhi, sai dai soyayya kawai muna son su dan Allah ne. Su waɗannan gumakan su fasa ta mu zuwa ga Allah ko haka suke faɗa ƙwarai ko ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke bauta waɗannan gumakan ba sai dai ranke masu fasata mu da Allah, ranke magamu ga Allah. Su ne makusantan Allah, mu kuma sai bauta musu ranke masu su isar da mu ga Allah, tunda su makusanta ne. Kaga wannan ma'ana Allah ya kiyaye. Kashi da ke fassara cewa in karki annabi, wai idan mutum zai addu'a ya ce Allah ka biyan buƙatar ta dan girman Annabi Muhammad Wai ma ka sa annabi kamar wannan, ba ka bari kamar wani gunki kenan.
sallallahu alaihi wasallam. To.
Kawai ka ce Allah ka bata dan tsarkin mulkin ka, ko Allah dan sarautar ka, ko dan girman ka, ko kuma ka ce Allah dan aiki ne iri kaza, Allah ka bani ka biya mu buƙatar ka. Wa ma in ka sa manzon Allah ka sai kamar shi ma wani Allah ne.
Na'am.
Haka ne? Da Allah idan ka zo ka riga hannu kana nufin Allah, kana nufin annabi shi ma Allah ne ko kuwa? Me kake nufi? Kana nufin annabi wani mutum ne mai matsayi gurin Allah. To dan matsayin sa kun Allah, Allah ya baka wani buƙatar ta. Ba haka ba ne? Annabi ta tawassuli bi jahi.
Na'am.
Fa inna jahi inda Allah ya azim.
Na'am.
Ku yi tawassuli gurin Allah da alfarmata, domin alfarmata gurin Allah mai girma ce, haka manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai yana da alfarma, ka roƙa kace Allah ya baka dan alfarmar annabi, to ko Allah zai baka, amma in annabi yana da alfarma, amma in bai da ita to ba za ka samu.
Hakan kuma su a nan ɗin ba sun ce kar a yi hakan nan kar a annabi. Kuma wata matsala ta faru akan mutum, kuma yana neman wani ci gaba ko wani aiki ko wani abu. Ai akwai wanda zai sa a gaba, wanda yake ganin ya isa a gurin da yake son ya samu wannan buƙatar tashi, dan ya saba masa ya samu dacewa. Ya sa ya sa shi.
Ai wannan ya fi annabi abun shi mai wannan magana.
Allah ya kiyaye.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ya fi annabi ke. To Allah ya yi maka abinda zaka ce kuma Allah ya baka. Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ɗaya ne wannan yanzu. An gane ko? Wannan hadisu na tawassulin Annabi Adamu.
Na'am.
Da ake sa kaza kaza da kaza. To wani babban malami irin masu adawa da wannan ya ba shi hadisin ingantacce.
Na'am.
Saboda shi Imam al-Hakim da ya wuce hadisi a sharadin Buhari da Muslim ya wuce hadisi. Wannan sai katu na Buhari wani wanda yake ya ce an wani an wani an wani, to shi ta wannan din ya biya wuce wannan hadisi. Na tawassulin Adamu da manzon Allah akan Allah ya gafarta masa zunuban ne. Wannan hadisin sananne ne ko? Ya rabbi bi haqqi Muhammad lamma gafarta ni ko. Allah dan albarkar annabi Allah ka gafarta mu. Shekara 40 yanayin Allah bai kula shi ba. Sai da ya fada annabi tukunna da manzon Allah. Sannan zati ce ya Adam fa kaifa arabta Muhammad alam akunu.
Na'am.
Yaya ake kasan Adam Muhammad alhalin ba halicce shi ba. Ce ya rabbi innaka lamma khalaqtani farfa'at ra'si ala qawim al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana halitta ta Allah daga kai na sama amma in jama'a al'arshi tirakun al'arshi sai ka sa la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi.
A wata riwaya ya ce ala kulli mawdu'in fil janna, kowane guri aljanna Allahu Muhammadu aka yi rubuta.
Na'am.
Sai ce innaka lam tadib ila ismika illa aqul kalki ilayka. Na tabbatar Allah ba wanda zaka sunan ka da shi sai wanda ke mafi soyuwa a cikin halittarka. Me Allah ce a sadaqata ya Adam, kai gaskiya ya Adam, innahu Abul kalki ilayya, dan na fi zai cikin halittarka. Wa idh sa'altani bi haqqi, tunda kace na yi dan shi gafartu laka, na gafarta maka. Sai ce walau la Muhammad, ba dan ma Muhammadu ba amma ka da ban halitta ka ba. Sai ga wani ce ya Adam law tashafa'ata ila nabi Muhammad fi ahli samawati wal ardi la shafa'ana.
Na'am.
Ya kai Adam, Da za ka yi muke tun halittun sammai da ƙasai gaba dan Muhammadu da sai na baka. Ran kiyama na faɗa tafsirin ayatul kursi ko ana kawo hadisai ruwaya Muslim da Buhari din na kawo, hatta kiyama sai an fake da annabi za ka yi labari. In ba annabi duk duniya sai ta rabu. Wallahi da ce guri na ke da ake yan mugunta sai ka je ka zaga annabi ko ka tafi da yin unguwa a kizuwa filin kiyama ka gani, wallahi ba wanda da shi har annaban Allah kaf alan nan wala ƙorafi ba wanda da kowa ana kan kuna kowa ce ke nafsi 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 ku tafi gurin wani na kawo hadisi ga baki ɗan shi ana kunci haka ne ko mudakkir a ƙarshe da ka je gurin Isa me yace ce ba da lokaci kuke izhab ila Muhammad kuma dan na kan irin kirari da ke kowanne annabi kuna shi da ka zo kirari da mai ko ita anta rasulullahi ko kai ne manzon Allah kuma katibul anbiya kuma kai ne cika wajen annabawa. Wa kad qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah fa ku akan ka inna fatanaka fathan mubina ko Yaghfir laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima.
Na'am.
Har ƙarshe shi kaɗai ne zai je gaban Allah ba laifi ko ɗaya. Kace wai duk wanda ya daji kana faɗa kun wai ya taɓa an yafe ai bai taɓa ba, nan gaba ma bai taɓa ba, ai bai taɓa mata da ni ba. An ce annabi ya haihu taɓa saba wa Allah ba, ai yake ai da lafiya.
Na'am.
Ta almadirin annabi bai taɓa saba Allah ba, ina kuma annabi kai shi. Abin da Allah yake kenan shi zai tai salim alim kuma shi ana zuwa mai yake tare Allah ana na haƙo ana na haƙo ita da kace zan je in faɗi gaban Allah ko Allah ya kira ni aka ce ya rasul bai yake wala ba sa ba sai dai aran Allah zai mishi buɗi fada da kansa Allah zai ce irfa ara a saka dago kanka ya Muhammad ko sal tuda tambaya kawai a baka wa shafa'atu shafa'a nemi ceto a baka je ga ka tafi duk wani ɓangare da mai tafi aljanna bai sai mutum 70,000 a rana ɗaya suka shiga aljanna babu kuci.
Na'am.
Mutum 70,000 sannan duk mutum 70,000 duk mutum da tafi mutum 70,000.
Masha Allah.
Mutum rana ɗaya mutum biliyan 4 da mutum miliyan 900,000 miliyan 900,000 da kai a ranar ceton annabi na farko.
Amin dai.
Amma dai ya gama da ceton ko ba shi ba shi a ciki. Ya gama wannan ceton ko amma ba baban shi a ciki. Ko kai dai a baka a tabbofi guda 10 ce raba wa talakawa ɗan dai kai ba bushirin bai ne dai raba ta an gane ba da yake ko to ne ka ba irin wannan dan wajen wannan bushirin din bane ai ka dai ba ka kuturmi ne ko ta sa amma ya zama wannan ta daukai cikin ta wata tara nono ta fara sha an ba kariya nono kariya sha ya sha ruwa ya koshi an ba karo aljanna dan ya ba kari ta ba kari ruwa an ba ta aljanna amma wani ta ba rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Nonon ta ɗauka cikin wata tara ta goya shi ta ɗauke ta tafi da shi Madina ta dawo danginta. Dan Allah ka duba sanda ita ce kwance za ta yi wa fati ƙarshen rayuwarta ba na karanta maku a nan kuma haka ba abinda take ga mishi ba tana kwance za ta bar duniya yana tsaya kan ta dan mutsitsi ina ɗan shekara 6 inda ra'asa yana daidai kanta take masa waƙa ya baraka la ya gulani ya bana bin hawa har dai zuwa ta dinga mai kira ta faɗi maganganu masu kyau a kansa tace kuma in saka ma abasar ta fi manami fa anta mabusun ila alami in dai abin da na gani a mafarki tabbata ka ne to kai ne annabin ƙarshe. Haba da Allah me yake ko da faɗa to dan kafin ma yau shekara kusan 36 take faɗa fa in dai abin da na gani gaske ne to kai ne annabin ƙarshe. Kuma za ku da Ubangiji maɗaukaki zuwa da duniya ga baki ɗaya tana fassara wa ma arsalnaka ila kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Shine annabin da duk duniya aka aiko shi. Take faɗa wanda ce kai haƙuri wa kullu jadidin bali duk abin da ka zabo kalewa zai wata tace wa ana mayyitatu ni matacciya ce mutuwa zan yi ina kuka a gabanta ina ji daga tabar duniya sallallahu alaihi wasallam. Amma ya gama wannan rabon kuma shi wanda kace dan Allah dan Annabi mai tai ya gama ribinta guda ɗaya wallahi bai iya duk inda yake wata lalata ita wannan baiwa Allah Amina ba ta baban manzon Allah wai ta azamar da Allah mai tai ne shi bai wani bai magana ba baba ta shafa ta umba ba ta tafi baban shi ba Ta sha tambaye gida ɗaya, ta fita ta gida wajen gida 10. Amma ko shi ke faɗa mummunan magana ga mutum da in ba ta ba manzanci wallahi. Da ba ta kawo da baka gani ba, ka bi ka samu rahama. Baban manzan Allah. Kuma duk a gidaje ba har yanzu muna sa Abdullahi ko muna sa Amina. Da mu dai in dai ba musulma ba ce, me yasa muke sa wa iyayen mu ko ƴaƴan mu Amina? Wani ma sunan uwarsa Amina. Ko? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Gaskiya matsalar kimar annabi, matsa mu yi karatu. Kuma muka saurara tarihin annabi, wannan yana ƙara kafuwar soyayya annabi a cikin zukatanmu. Mu tsaya mu gyara tarihin da ake wajen maulidai. A duka wata tarihin annabi sosai, ana faɗa annabi yadda yake. Matasa kuma su riƙa su dinga ji ba zuwa su danci. Rawa rere ba nan ba ne maulidi. Ban ce a buga wani abu a annabi waƙa haramun ba ne. An buga a zamani an yi, amma a san waƙa da zawa annabi. Mun kaunaci manzon Allah kuma bi shi mu koyi da shi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa.
Amin.
Wanda muka kuskure Allah ya ke mana. Alfarmar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.